نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa wani masallacin na markazin da'awa don ci gaba da karatun da muka saba cikin wannan littafi na Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Muna bibiyar sharah na Minhatul Allam na Al-Fawzan, Abdullah Al-Fawzan. Muna cikin kitabul tahara, har yanzu ma cikin kitabul babul haid, babin da yake magana akan jinin al'ada da hadisai da ya zubo mana a cikin wannan babin. Jinin al'ada malamai sun kasa mata kashi biyu zuwa uku dangane da matan kenan. Wannan idan ka ji babu fiqhu za maka bayani wannan sosai. Akwai al-mubtadi'a, akwai al-mu'tada. Mace wadda ta fara farko jinin al'adar nata ita ce ake cema al-mubtadi'a. Ita mubtadi'a ta yi ta kasance ta iya bambance tsakanin jinin guda biyu. Dama jinin al'ada akwai jinin istihada, jini na cuta kenan. To ta iya ita mubtadi'a wadda ta fara ta iya bambance tsakanin jinin al'ada da jinin mi istihada wadda shi na cuta. To wannan idan ta iya bambance tsakaninsu, wannan ba ta samu matsalar komai, sai ta bambance. Malamai sun aje ta akan bambance tsakanin jinaye guda biyu ko jini guda biyu, ta iya bambance tsakaninsu, ta san wannan jinin al'ada ne sai fashi kaza, da ya ɗoke to wancan jinin yake zuwa. Tunda jinin al'ada idan ya zo ma mace yana hana ta kaza da kaza da kaza. Misali yana hana ta sallah da azumi, yana hana mijinta ya sadu da ita. To dan shi ake so ta iya bambance tsakaninsu. Jinin al'ada mun karanta abu kaɗa wanda yake nuna bambanci tsakaninsu ko tsakanin jinin al'ada da jinin istihada. Kuma jinin istihada bai hana ta yin komi, za ta yi sallah, ta yi azumi, shi ne jinin cuta. Mijinta ba iya saduwa da ita a wannan lokacin, ba laifi ba ne, ba matsala ba ce. To dan shi ya kamata mace ta iya bambance tsakaninsu idan su bin duk za su zo mata. Jinin al'ada ga jinin istihada ya biyu. To wannan mubtadi'a wadda ta fara farkon yin ta ne abu ya shige mata. To idan za ta iya bambance sai ta bambance. Tana jinin al'adanta kwana 4 yake sai ya ɗoke mata, sai jinin ce ya biyo baya. To ta iya bambance da ta yi kwana 4n nan jinin ce ya zo na istihada, to ta san kada shi, sai ta ɗauka cewa wannan jinin istihada ne, jinin cuta ne, sai ta yi wanka, ta yi sallanta, ta yi azuminta, ta yi abin da take so, komai ya halatta yanzu. Wannan idan mumayyaza ce, mubtadi'a mumayyaza wacce ke iya bambance. To idan mubtadi'a ce wadda ta fara jinin al'ada amma babu tamyiz, ba ta iya bambance tsakanin jinin al'ada da jinin cuta, suna shige mata juna. To wannan malamai sai suka ce ta yi amfani da mi? Ta yi amfani da warin nata, sa'anin nata, ko 'yan gidan nasu, uwarta ko yatta misali kwana nawa take. Idan yatta misali a ɗauka ko uwarta misali tana sati ɗaya, jini ya ɗauke mata samsam, to ita ma satin ɗayan za ta ɗauka. Na saman nan kenan gaba ɗaya jini cuta ne. Wannan ita ba ta iya bambance ko, sai da ta danganta kanta zuwa ga wa'ancan mutane 'yan uwan nata. An gane zancen? Wannan shi zance na farko. Zance na biyu ƙarƙashin wannan zancen kuma za ta iya wannan bari har jini ya ɗauki gaba ɗaya, ci gaba za ta yi kawai. Zance na biyu. Zance na farko me zancen? Ta kamanta kanta da mi 'yan uwanta.
Lissahin an uwanta shine lissahinta. An gane zancen? Zance na biyun kuma ta zarci, ta ɗauka shi kawai jinin al'ada ne, sai ya tsaya kawai, sai ya ɗauke gaba ɗayan shi. Kenan ta yi kwana 7 ko? Jinin al'ada ne. Kwana 8 al'ada ne. 9 al'ada ne. Aha, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Duk da cewa Malikiya sun tsaya 15, sun ba ta 15. Duk jinin al'ada ne ta ɗauki ba. Wannan zance na biyu, ai zance biyu suke ko? Yawwa. Zance na biyu kawai shi ke jinin al'ada ne kawai. Matuƙar bai ɗauke ba jinin na al'ada ne. Ka ta yi sallah, ka ta yi azumi, ka ta yi komai, ka ta yi wanka. Sai ya ɗauke kawai. Ta tsaya sai ya ɗauke. Ai bai yi zarci har a ce wata 2. Ya iya yi. Kuma jinin istihada ne bai wannan abu. Bai wannan abu. To zama za ta yi. Ko da jinin istihada ne ta ci gaba ka. Amma zance na farkon ya yi. Ya yi gamsuwa ka. Ya yi natsuwa. Ta kwatanta, ta lissafa kanta da mi? ‘Yan uwan nata. In ‘yan uwan nata kwana 7 suke, ita ma sai ta ɗauka mi? Kwana 7. Ko da ya zarce jinin ma kwana 7 ne za ta yi wankanta, ta yi komin ta kawai shi kenan. Wannan wadda ba ta iya ko bambancewa, ko mai bambance shi ita ba ta da matsala. Mai iya bambance tsakanin jini guda biyu. To wannan ita mu'tada, amma ita mubtadi'a, afwan, wannan mubtadi'a. Amma ita mu'tada wadda ta yi shekaru da shekaru kullum kwana 7 yake mata, ya ɗauke kak, to sai aka samu akasi a gaba sai ya zarci. To wannan kwana 7 za ta yi. Mu'tada ce, ta san lokacinta, ta riƙa yin kwana bakwai bakwai ta yi wanka. Ko da ta sha filil ko wasu magani ya gurɓata mata jinin, lissahin jinin kenan, ya zo ya zarci, to ita kar ta zarci. Wanda ya zarce to ba na al'ada ba, na istihada ne. Kwana 7 da ta saba yin su, su ne kawai na al'ada. Ita ce mu'tada ko? Ina fata an gane, malamin fiqh sun zance diya akan wannan babi. Wannan babin nan yana rikitarwa sosai. Allah a'lam. Za mu tashi kan hadisi na gaba. Al-mustahada tajma'u bayna as-salatayn. Yanzu wannan mai jini cuta na istihada, ai ya halatta ta yi azumi ko? Ya halatta ta yi sallah ko bai halatta ba? Yawwa. Ta yanzu za mu ga hukuncin jam'i, ta yi jam'i ta haɗa tsakanin salloli guda biyu. Sallar azhar da la'asar, sallar magariba da isha'i. Wannan hadisi akan shi zai mana bayani. Da wankan nawa za ta yi? Shin za ta yi wankan ma ko ba ta yi? Duk hadisin zai nuna mana da saɓanin malaman akan haka. Sai ce wa an Hamnata bintu Jahshin. Hamna ta rawaito wannan hadisi. Za mu karanta tarihi kaɗan. Ma da ya kawo mana tarihin Hamna. Yana da kyau mu san ko wace shi Hamna. Ya ce Hamna bintu Jahshin al-Asadiyya. Tana daga cikin Banu Asad. Sai ya ce ukhtu Ummul Mu'minin. Ukhtu Ummul Mu'minin Zainab. Zainab bintu Jahsh. Wace Zainab bintu Jahsh? Zainab bintu Jahshin. Wace ce wannan? Ha? Wa ya santa? Yawwa, zawju Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Mata shi take ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Matan Annabi kenan. Eh, na'am. Tunda ya ce ka Ummul Mu'minin, ai wace mace bata isa a ce mata Ummul Mu'minin. Matan Annabi ne, wa azwajuhu ummahatukum, uwayenku ne wajen matsayi da mutunci da mutuntawa. To wannan Hamna al'uwan Zainab bintu Jahsh. Yace was sahihu anna hadha ismuha, ko anna hadha ismaha. Mafi inganci wannan shine sunanta Hamna. Tana yi malamai sun yi saɓani a cikin suna Hamna, amma sunanta haka ne, Hamnatu bintu Jahsh. Wa kanat tahta Mus'ab bin Umair, ta kasance tana mata ce ga Mus'ab bin Umair. Fa qutila anha yawma Uhud aw yawma Uhud, an kashe shi ranar Uhud. Waye shi wannan Mus'ab bin Umair? Na cikin shuhada'u Uhud. A ranar Uhud aka kashe shi. Fatazawwajaha Talha bin Ubaidillah. Talha sai ya aure ta, bin Ubaidillah. Ahad al-mubashirin. Wa Talha ahad al-mubashirin bil jannati. Yana daga cikin ɗaya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu bushara da aljanna. Wa kanat min al-mubaya'at. Tana cikin wadda ta yi mubaya'a. Mubaya'a na Annabi sallallahu alaihi wasallam tahta innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi Fawqa aydihim, tana cikin su wanda suka mubaya'a. Wa shahidat Uhudan, ta halarci yaƙin Uhud. Wannan duk matsayi ne sahabbai, wannan matsayi yake ƙara musu. Fa kanat tasqi al'atsha, ta kasance a yaƙin Uhud tana share da mi mabukatan ruwa, masu kishirwa, ruwa take ɗaukowa. Dama mata idan suka ta jihadi ayyukan su kenan, su kawo ruwa, su agaza ma mutane da ruwan sha da abinci misali, da yin magani misali. To tana cikin wadda take share da su. Wa tahmil aljarha wa tudawihim, amma tana ɗauka mi masu rauni wadda suka raunata ta musu magani. Ita Hamna ke ta. Wa kanat tustahadu. To Hamna ina daga cikin wannan kinta. Wa kanat tustahadu, mace ce wadda kullun jini bai tsaya mata. Jini al'ada idan ya zo mata zarcewa yake, zarcewa yake, bai tsaya har jini cutar ya same ta. Kama fi hadal hadis, kamar yadda zai bayyana a cikin wannan hadisin. Wa kaza ukhtuha Ummu Habiba bintu Jahsh, haka nan al'uwarta Ummu Habiba bintu Jahsh. Sai mu tsaya na a takeice kenan akan tarihinta. Wannan ita ce Hamna bintu Jahsh. Ta rawaito mana wannan hadisi, take ce: kuntu ustahadu haidatun kabiratun shadidatun. Na kasance mace ce wadda nake jini yake zuwa min, kabira shadida, jini mai yawa mai tsanani kuma. Kabira mai yawa kenan, jini bai tsaya, bai zarcewa ke, bai tsayawa. Wasu mata galiban mata yawancin kwanaki suke kwana 4, 6, 7 misali, jini ya ɗauke musu. Amma su wa'annan da danginta su huɗu ne, jinin zarce musu yake, bai tsaya. To dan shi ne ta ce fa'ataitun nabiyya, na zoja annabi sallallahu alaihi wasallam, astaftihi, ina neman fatawa dangane da wannan jini wanda bai tsaya, me hukuncinsa? Annabi sai ya ce mata: inna ma hiya rakdatun min ash-shaytan. Lalle wannan jinin bugun shaytani. In ya ce rakda, rakda bugu ne, bugu shi ne rakda, bugun raƙumi misali, ko ka buga da ƙahanka. Ai an ce ma wani ɗaya daga cikin annabawa, wani annabi ne, urqud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab. Urqud bi rijlika, annabi waye? Na'am, Ayyub. Ayyub alayhi salam ne. Lokacin cutar nan annabi ne wanda cutar ta same shi, Ayyub ne. Ko tuno da kyau. Yawa, Ayyub ne. Wai cutar nan an ce urqud bi rijlika, ka buga, buga da ƙaharka, ruwa zai kullu, sai ke wanka da shi, zaka samu lahiya. To rakaza, asalin rakaza bugu. To sai ce inna ma wannan jinin da yake zuwa miki kadai rakzatun min ash-shaytan, bugun shaytan, shaytani ne. Kenan shaytani yake taba wace jijiya, shine bugun. Inna shaytana yajri fi ibn adam majra dam, shi shaytani yana gudanarwa a cikin dan adam kamar yadda jini yake jujjuyawa. Shaytani yana iya taba ma ko ina, dan shi matsahi. Idan yayi tsahi, shaytan yake aika zuwa ga wannan wanda aka ma tsahi, ya taba mishi wata jijiya cikin kwakwalwar shi, kenan haukaci. Zai iya taba ma ko ina, balantana idan mutum bai azkar. Wannan wa zalika bi iznillah, farkon bi iznillah ko wa ma hum bidarina, wa ma hum bidarina, ha, illa wa ma hum bidarina, yawa, wa ma hum bidarina min ahadin illa bi iznillah. Ba su cutar da kowa ba sai da izinin Allah subhanahu, sai da ganin daman Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ganin dama Allah subhanahu wa ta'ala, idan ya gan dama wannan tsahi ya kama ka, kama ka zai, ko da kana azkar misali, ko da kana azkar, wannan kuma bi iznillahi. To ga wanda bai azkar kuma, shi kuma ya zama mi kwankwan ashana wajen shaidani. Shaidan ko da yaushe na iya taba shi. Na'am, yawwa, shaidan kullum tare da shi. To shaidan yawancin ba zai iya ma mutane Allah subhanahu ta'ala ba, bai iya taba su yawancin. To sai shaidan ya zo ya taba shi. To nan ga marakaza taban shaidan, shaidan ne ke taba wace jijiya a cikin mi gangan jikin macen, sai jinin ya bullo ya ta zube, bai tsaya. Dan shi malamai suke bambance jinin al'ada da jinin mi Cutan wadda ake shan jini istihada ta wannan hanya. Ai jini al'ada daga cikin ma'aihan yake hitowa, kuma jinin istihada daga jijiya yake kurarowa, yake zubowa. To inna ma hiya rakatatun min ash-shaytan. Kan ma ki dame kanki, ki san cewa wannan shaytan ne taɓa wace jijiya cikin gangar jikinki. To sai ya ce mata ga hukuncin, fatahayyadina sittata ayyam, ki je ki zamna al'adan naki, ki yi al'ada, ki yi jini kwana 6 au sab'atan ko kwana 7, ya danganta. Kina idan kwana 6 kike yi, ki je ki zauna kwana 6, shine ma'ana. Idan kuma kwana 7 kike yi a asalin, to ki je ki zauna kwana 7. Ya mai da ta akan mi al'adan nata ko? Na'am, zahirin hadisin ya mai da ta akan al'adan nata. Idan kwana 6 kike, ki kwana 6. Idan kwana 7 ne ke, sai ki kwana 7. Abun da ya zarce na sama ki ɗauka shi jini na istihada. Zai faɗi mana sun maktasili, ki wanka. Idan ki zauna kwana 6 ko kwana 7, sai ki wanka, wanka al'ada ko? Sai fa iza stanqati fa salli 24. Idan kin tsaftace jikin naki, to ki yi sallah, ki ci gaba da sallah. Kwana nawa? Kwana 24 ga wadda ta yi 6 ko? Kwana 6 ta zauna ba ta yi sallah. To sauran kwanaki idan ta yi wanka, kwana nawa za ta yi sallah? 24. Shine ci fasalli 24 au ko dai 23 ko 23 idan ta yi kwana 7. Wasumi wa salli, sai ki ci gaba da yin azuminki, ki ci gaba da yin sallarki. Jinin na bai hana ki yin sallah, bai hana ki yin azumi. Sai ce fa inna zalika yujzi'uki, ya ishe ki ki haka, ki yi wankan, ki yi sallah, ki ci gaba da shi kenan ya isa. Ya bata fatawan nan go dama ta ce tana neman fatawa, gashi nan fatawan nata an bata. To sai aka ci gaba, wa kazalika faf'ali kama tahidu an-nisaa ko nisa'u. Haka nan zaki kamar yadda mata sun saba yin al'ada su kwana 6 kwana 7, sun saba al'ada su kwana 6 kwana 7, yawancin ghalibun nisa. Fa in qawaiti ala an tu'akhkhiri az-zuhra wa tu'ajjili al-'asra, idan kin iya ki jinkirtar da sallar az-zahr, ki gaugauta yin sallar la'asar. Shine ake malamai suke ce mishi jam'u suri, ba jam'u ta'khir ba ne ba, ba jam'u taqdim ba ne, jam'u suri ne. Shi ba a lokacin az-zahr ba za a yi shi, kuma ba a lokacin la'asar ba, amma gab da lokacin la'asar. Idan tana so ta yi haka, an gane zancen, sai ta haɗa salloli guda biyu. Almuhim ta haɗa su a gab zuwa lokacin la'asar. Shine ma'ana fa in qawaiti ala an tu'akhkhiri az-zuhra wa tu'ajjil al-'asra thumma taghtasili hina tathurina wa tusallina az-zuhra wal 'asr jami'an. Sa'annan ki wanka idan kina so ki tsarkaka, sa'annan sai ki sallah az-zahr da al-'asr gaba jami'i kenan. Kenan me yake so ya nuna muku? Za ta ma sallar azhar da la'asar wanka, wanka ɗaya, ta haɗa su kuma a lokaci a gab da sallar la'asar, ta jinkirtar da sallar azhar zuwa sallar la'asar sai ta yi su. Wannan ga mai jinin cutan wanka za ta yi ko ba wanka za ta yi ba? Wannan hadisi ya nuna cewa sai ta wanka, amma salloli guda biyu za ta haɗa ta musu wanka ɗaya, ta haɗa sallar azhar da la'asar ta musu wanka ɗaya. Summa tu'akhkhirina al-maghriba wa tu'ajjilina al-isha, sa'an ki jinkirta da sallar magriba kuma ki gaugauta yin sallar isha'i. Summa taghtasilin, kuma ki wanka a cikin a tsakanin a lokacin. Wa tajma'ina bayna as-salatayn, sai ki jam'i tsakanin salloli guda biyu. Kowace sallah guda biyu tana da bi wanka ɗaya, kuma jam'i za ta yi ko jam'i sori ake ce mishi. Faf'ali, ki haka. Wa taghtasilina ma'a as-subhi wa tusallin, haka na sallar asuba sai kin wanka, sai ki sallar asuba. Kidan wanka nawa za ta? Wanka uku za ta. Wannan idan cikin sanyi ne ta iya ka sai ta haɗu da majina ko dan shi ne akwai mashakka. Hadisin da'ifi ne, malamai sun raunatar da wannan hadisi, za mu za a ƙarshe mu karanta shi insha Allah. Bai da inganci wannan hadisi saboda akwai mashakka a cikin shi yawancin.
Qala wa huwa a'jabu al-amrayn ilayya, wa huwa a'jabu al-amrayn ilayya. Rawi sai ya ce ai wa huwa a'jabu al-amrayn ilayya, ya hi dacewa cikin ayyukan biyun nan, wannan aikin ya fi soyuwa zuwa gare ni, na hi son shi, na zaɓe shi, ya hi burge ni kenan cikin ayyuka biyu, wani aiki da wani aiki. Na'am.
Gama sallolin da wanka.
Yawwa, ta gama salloli da wanka. Aha, fahimta ta shi, masha Allah yayi. Aha, za mu zo a cikin wace ruwaya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata kowace sallah sai ke mata wanka, kowace sallah, sallar azhar ke mata wanka, sallar la'asar ita ma haka da wankanta, sallar magriba da wankanta, sallar isha'i da wankanta, sallar asuba ita ma sai an mata wanka. Wanka nawa za ta? Wanka biyar. Da shi ya ce huwa a'jabul amrayn ilayya, wannan abun, wannan aiki na wanka a haɗa sallah biyu a yi wanka, a musu wanka ɗaya, ya hi dacewa a wajena. Eh, kenan ita mustahaba ba sai ta ma kowace sallah wanka ba, shine ma'ana. Sallah biyu azhar da la'asar za ta haɗa ta musu wanka ɗaya, magriba da isha'i ta musu wanka ɗaya, sai asuba kuma ta mata wanka ɗaya. Duk da cewa yawancin malamai su yi aiki da wannan hadisan, za mu gani insha Allah. Rawahu al-khamsatu illa an-nasa'i. Mun san suwaye khamsa ko? Illa an-nasa'i, sai an-nasa'i kawai shine bai rawaito wannan hadisin ba. Wa sahahahu Tirmizi, Tirmizi ya ce wannan hadisin sahih ne, wa hasanahu al-Bukhari, Bukhari ya ce hasanun. Ba za mu karanta isnadi ba, za mu ta wajen fa'idojin hadisin kawai. الحديث استدل بهذا الحديث من قال إن المرأة المستحاضة التي لا تعرف عادة حيضها الأصلية وليس لدمها تمييز صالح تعرف به دم الحيض من دم الاستحاضة أنها تعمل بعادة غالب النساء. Malaman sun kafa hujja da wannan hadisi dan kan mu manta Ibn Muflih ya kawo shi ka'ida ko Ibn Muflih ya ce idan hadisi da'ifi ne kuma ba mai rauni sosai ba ne, wani bi ana iya amfani da shi, ana iya aiki da shi. To dan shi wasu malamai sai suka kafa hujja da wannan hadisi, sun yi aiki da wannan hadisi. Wankan ma sun bi, sun ce eh, mai istihada haka za ta yi wanka, ta haɗa salloli guda biyu ta musu wanka ɗaya, banda sallar asuba kawai ita wankanta za a mata. Wasu malamai sun yi aiki da wannan hadisi, sun inganta wannan hadisi, sun yi aiki da shi. Dan shi wasu malamai sun kafa hujja da wannan hadisi akan cewa duk wadda ke da jinin cuta wadda ba za ta iya bambance shi ba da jinin al'ada, walaysa li dammiha tamyiz, kuma ba ta iya bambance, anna ta'mal bi'adati ghalibin nisa, za ta riƙa aiki da al'ada yawancin matan. Yawancin mata kwana nawa suke? 6 ko 7. Ya zo cikin hadisin, ya zo cikin hadisi ta ya ce mata mi ki zaman ki kwana 6 ko 7 yanda matan suke. Kenan ya maida ta akan mi al'ada. Annaha ta'mal bi'adati ghalibin nisa fa yakunu hayduha 6 ayyam, ta yi al'ada kwana mi 6 aw am 7 ko kwana 7 min kulli shahr, kowane wata. Wai a ɗauka cewa kowane wata wannan abun yana same ta, jinin cuta na zo mata, to sai ta yi aiki da mi al'ada yawancin matan kwana 6 ne ko kwana 7. An gane zancen? Yabtadu min awwali almudda allati ra'at fiha wa ma adahu istihada. Zai fara tun farko lokacin ta gani jini al'ada, za ta fara lissahi lissahi tun farko lokacin tana yi wata ya mutu bata gan shi ba ko a je kwana na biyun kenan, daga nan za ta fara lissahi. Yawwa. Wa taqaddama anna hadha huwa al-mashhur min mazhab al-hanabila. Wannan shi wanda ya shahara a mazhab al-hanabila. Za su mai da macen akan mi al'ada yawancin matan kwana 6 ko kwana 7, in ma bata san al'adanta ba ita da kanta ba. An gane zancen? Yawa, yawancin mata kwana 6 ko kwana 7, ita ma haka za ta tite. Abun ya rikice mata, ta kasa bambance tsakanin jini guda biyu ko sai ta koma kawai ta yi aiki da al'adar yawancin matan, kwana 6 suke ko kwana 7, ita ma haka za ta yi. Ko ta yi kwana 6 ta yi wankanta ta ci gaba da sallanta da azuminta misali, ko ta yi kwana 7. An gane zancen ko? Wa alaikum salam.
Idan malam tana iya bambanta jinin ba.
Mun yi zancen na ai. Idan tana iya bambance jini ita wata matsala ai. Wanda ita ce ake cewa mu'tada.
Mun yi zancen ko ba mun yi zancen? Yawwa. Wanda bai da matsala idan tana iya bambance, sai ta zamana akan bambanci, ta iya bambanci, ita wata da matsalan komai. Na'am, ta iya bambanci. Yawwa, na'am, idan tana iya bambanci. Wasu ba su iya bambanci, wasu ba su iya shige musu yake. To ai wanda ba su iya bambance ne muka ce mu akan su. Wa zai tuno muna wanda ba ta iya bambancewa? Eh, mubtadi'a ce wanda ba ta iya bambance. Ita ya za ta yi? Ta nema ƴan uwan nata ko? Yawo, yawo, shikenan, shine wanda ba ta iya bambance, mubtadi'a. Na'am, akan ita ake ko la tarfa adatiha. Eh, tabbas zan tanta wanda ba ta iya bambancewa, walaysa lil muddati tamyiz, ba ta iya bambancewa. Shi ne ce anna ta'mal bi adati ghalibin nisa, yawancin matan warinta sa'anninta kenan, shine yawancin mata wanda suke zama kwana 6 ko 7, dama yawancin su haka ne. Wal qawlu sani, akan wannan zance akwai zance na biyu. Na farko me za ta yi? Ta yi aiki da mi yawancin matan, yawancin al'adan mata an san kwana 6 suke ko kwana 7. Zance na biyu, anna hadhihi mustahat tajlis adatu nisa'iha ka ummiha wa ukhtiha, afwan. Wannan shi zance na biyu. Za ta zama al'ada na ta kiyasta al'adanta akan mi al'ada ƴan uwan nata, in ma uwarta in ma ƙanwarta. Wannan akwai bambanci tsakanin biyun ko babu? Wancan galibun nisa, yawancin matan suna kwana 6 ko kwana 7. Wannan kuma na biyun suka ci a'a, za ta kiyasta kanta akan mi uwarta ko ƙanwanta. Me bambanci tsakanin su biyun? Zance biyun nan me bambanci? Musa'idun, me bambanci? Eh, bambanci tsakanin wannan zance da na farkon.
Shi bambanci na wannan.
Na.
Saboda matan ba kowane ba ne ke da
Yawwa, tana yau ta ɗauka uwarta kwana 4 ma take, misali kwana 4 ne take. Yawwa, ba kwana 6 ba ne ba kwana ba. Na'am.
Am da khas.
Yawwa, shine wannan. Tana yau uwarta ta saba ma kwana 6 na ko. Yawwa, shine bambanci. Allah alam. Shi ma da ke cewa maqsud anna man ihtajja bil hadis, duk wanda ya kafa da wannan hujja da wannan hadisin, masha al qawl al awwal, ya ɗauka mi zance na harko, za ta kiyasta kanta akan mi yawancin matan kwana 6 ko kwana 7, wanda ya kafa hujja da wannan hadisi. Wa hamal hadis ala mubtadi allati la adata laha wala tamyiz, sai suka kafa hujja da wannan hadisi akan ita macen da ba ta da kwanakin da take zama a cikinsu kuma ba ta iya bambance jina, shi ne za ta aiki da mi ghalibin nisa, kwana 6 ko kwana 7. Allah alam. Ma da yake cewa fil mas'ala aqwal ukhra, akwai maganganu diya a cikin ƙarshen wannan mas'ala. Malaman fiqh idan ka ta babin fiqh zaka gansu. Sai hadisi na gaba, hukum ightisal mustahada wa wudu'iha li kulli salat. Wannan shi zai bayyana mana mi hukuncin ightisal, wankan ita mai istihada, mai jinin cuta, da arullan nata, ya za ta yi su. Wa an Aisha, an karɓi hadisi ga Aisha radiyallahu anha, anna umma Habibata binti Jahsh, al'uwa waccan ko Hamna, shakat ila Rasulillah, ta zo ta ka karanta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, take cewa addama, jini yana yawan zuwa mata, bai tsaya, yana zarcewa ba tare da ya tsaya ba. Fa qala umkisi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki, ki zamanki ki kilga lokutan da jinin yake yi na da bakin san lokacin da yake ba, kwana 6 yake, to ki zaman ki kwana 6 misali. Shine umkisi qadra ma kanat tahbisuki haidatuki, ki zama yanda al'adan ki take a da, yanda kin saba yin al'ada, ba jini ya zarce ba, ya zarce, ke kin san dai kwana 6 kike ko, to kwana 6 na su zaki ɗauka ki ce su ne na al'ada, na saman gaba ɗaya istihada ne, jini ne na cuta, sai sun maktasil, sai sa'an ki wanka. Da kwana 6 nan sun yi kawai wanka zaki. Wannan misali, ko da kwana 7 ne misali, wankan zaki. Fa kanat taghtasilu kulla salatin, fa kanat taghtasilu kulla salatin. Annabi ce ta yi wanka ba kowace sallah ba, annabi ya tsaya akan min sun maktasil, sa'an ki wanka ko. Idan kin zauna wannan kwanakin naki wanda kin saba zama a cikin su kina jini al'ada, Ki wanka. Haka annabi ya ce mata. Sai aka ce fa kanat taghtasilu kull salati, kuma sai ta taghtasilu kull salati, sai ta kasance ita kuma ta ɗauko ma kanta wani hukunci, kowane sallah sai ta yi wanka. Wannan nata hukunci ne kuna annabi. Yawwa, dan shi malamai da ba su yi aiki da wankan ba sai suka kafa hujja da wannan hadisi. Ai aikin ta ne, ba annabi ya ce mata yi ba, annabi kawai ya ce mata mi summa ikhtasil, ki wanka al'adan kawai, bai ce ki wanka kowace sallah sai ki wanka ba. Rawahu Muslim. Wannan hadisi kuma Muslim ya rawaito shi. Wancan hadisi Muslim ya rawaito shi? A'a, ba Muslim ya rawaito shi. Dan shi wannan hadisi sai suka ɗauka ya bi ga wancan hadisi na wanka. Zancen wanka akan mi mai jinin cuta bai taso ba, bai taso ba. Jinin al'ada ne kawai ake ma wanka, shikenan. Amma fa kan taghtasilu kull salat, wannan aikin ta ne ita wa Ummu Habiba ko. Rawahu Muslim. Yace wa fi riwayatin lil Bukhari, riwayat Bukhari kuma tace wa tawadda'i li kulli salah, arwallace kenan zaki kowace sallah, ba wanka ba. Wa hiya li Abi Dawud wa ghayrihi min wajhin akhar. Abi Dawud ma ya rawaito wannan ruwaya ta wacce fuska, ta wani isnadi. Fa'ida wannan hadisi: الحديث دليل على وجوب الغسل على المستحاضة إذا مضى قدر الأيام التي هي عادتها الأصلية. حديث إن حجة أكن شيوا ميجين توتا استحاضة با العادة، ميجين العادة، ومتوكا جين العادة ذات وان كان قدر الأيام التي هي عادتها، lokutan ta kawai za ta zamna, idan suka ida sai ta yi wanka. Ita mai jinin al'ada, wadda jinin al'adanta ya shige mata misali, da ita ake. Idan da ta saba kwana 6 take ya ɗauke, daga baya wasu abubuwa suka sa ya zarce misali, wannan shekarar kuma ya zarce, shekarun da suka wuce gaba ɗaya kwana shidda shidda take, to yanzu kuma ya zarce ya wuce. To wannan hadisi ya ce ta zamana kwana 6 nan kawai.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam.
To wanda yake mata wasa fa, ya yi gaba ya yi baya, yana rage mata kuma yana ƙara mata kwanaki.
Kamar ya?
Kamar kila tana kwana 3, sai wani wata ya mata 4 ko 5, wani watan ma ba zai kai kwana 3.
Ya mata. Wannan idan za ta iya ta yi aiki da tamiz, ta yi aiki da bambancewa jini, wannan idan za ta iya. Ta yi aiki da tamiz kawai, ya yi mata da ya yi dace da ita. Amma idan ba haka ba za ta sha wahala. Amma idan ya tsaya kwana 3 na ta yi, ya ɗauki gaba ɗaya ko wancan kuma ya kwana 4 sai ya ɗauki. To yanzu idan ya zarce ko sai ta aiki da tamiz kawai, ta yi aiki da bambance jina. Allah a'lam. Sai shi waqad ikhtalafa al-ulama fi hadhihi al-mas'ala. Malamai sun yi saɓani a cikin wannan mas'ala. Wace mas'ala ce? Wace mas'ala muke cikin ta?
A bambance kwanaki.
Yau a'a, ta zamana kwanakin nata. Ita mai al'ada idan jininta ya zarci ta zama akan al'adanta da ta saba kwana 6. Amma duk da wannan ya ce mala yake cewa malamai sun saɓani a cikin wankan ne sun saɓani, cikin hukunci ba saɓani, ha kwana 6 za ta yi misali ta yi wankanta ko da ya zarci. Amma wankan yanzu ai kan wankan ne ma ake magana, ba ma zancen kwanakan ba, koko kan wanka ake magana. Yawwa, kwanakan an yi su sun wuce tabbas. To yake cewa a cikin dangane da wankan, shin za ta maimaita wankan kowace sallah sai ta mata wanka? Ko a'a, wancan hadisi za mu ɗauka na Hamna, kowace sallah biyu ko sallah azhar da asar ta haɗa su ta mata wanka, ko ala aqwali akan maganganun diya. Zance na farko yake cewa zahab al-jumhur min al-hanifiyya wal-maliki wa shafi'iyya wal Hanabila ila annahu la yajibu alaiha al-ghusl. Ba za ta yi wanka ba sam, da ta yi wanka al'adan nata shiken ta gama da wanka. Da ta yi kwana 6 ko mu ɗauka kwana 6 ka misali, da ta yi kwana 6 kawai wankanta na al'ada za ta yi, ba ta ci gaba. Kenan wani jamhurin malamai sun ta akan haka, kuma shi ne hidacewa. Yawwa, wastadallu za su kawo, wastadallu bi hadis fi sahihain, yake cewa an Aisha wa fihi walakin دع الصلاة قدر الأيام التي كنت تحيضين.
Sun maghtasili wa salli. Hadisi wannan na cikin Bukhari ne. Aisha take cewa walakin da'i salata, ki bar yin sallah, ki daina sallah tamkar lokacin da kika saba zama a cikin su, al'adan naki kenan. Idan kwana 6 ne, kwana 6, idan kwana 7 ki tsaya kwana 7. Sai ta sun maktasili, sa'annan ki wanka, wa salli, ki sallah. Bayan wannan bai ce mata ba sai ta wanka kowace sallah sai an mata wanka, bai ce mata haka. An gane? Bai ce mata ba. Kenan dan shi malamai suka ce wanka nawa ake guda na al'ada, kuma ba na istihada ba, na istihada babu shi. Qawl sani, zance na biyu, annahu yajib alayha an taghtasil li kulli salat, wajibi ta yi wanka kowane sallah. Yajib nan wajibci suka sa wajibci a ciki. Wa marwi an Ibn Umar, an rawaito daga Abdullah Ibn Umar da Ibn Zubair wa Ata bin Abi Rabah wa qawli Ali wa Ibn Abbas. Wannan sun ce kowace sallah sai ta mata wanka. Wastadallu bima fi qissati Ummu Habiba, sun kafa hujja da wancan hadisi da ya gabata na Ummu Habiba ko faltanzur qadra qur'iha allati kanat tahidu lahu, tazamna tamkar mi lokacin da take al'ada, faltatruku as-salata, bari sallah, summa litazhar ma ba'da zalika faltaghtasil 'inda kulli salatin wal tusalli. Sa'an ta yi wanka ga kowace sallah, sa'an ta yi sallah kowace sallah sai ta mata sallah, sai ta mata mi wanka. Dan shi wa'annan suka ce mi taghtasil li kulli salah, kowace sallah sai ta mata wanka. Mai jini wannan wanda jini ya zarce mata, mu ɗauka ta kan wannan mai jini istihada ko kowace sallah sai an mata mi wanka. Amma yake cewa hadha isnad rijalu siqat, wannan isnadin yawancin mazaje a cikinsa mutanen kirki ne, sai dai wani daga cikinsu yake cewa qala anhu Ibn Hajar saduqun faqih, sai dai wani yana da rauni, kenan hadisi zai koma akan mi hasan, saduq ne ba maharci ba ne ba. Hadisi zai raunata kaɗan, zai samu rauni kaɗan, lakin zakar ghusl fihi li kulli sala marfu'an Shazan, amma an ambato mi a cikin shi cewa kowace sallah sai ta wanka, marfu' ne shaz ne, hadisi ne shaz. Me hadis shaz? Yawwa, hadisi ko kuma ta hadisi na Bukhari na sahihain bai wannan zancen ba. Yanzu mun karanta shi a cikin masala ta farko, hadisi na sahihain wanda jumhurin malamai sun kafa hujja da shi, yake ce summa tusalli, summa ightasili wa salli, sa'an ki wanka ki sallah, bai ce ightasili bi kulli salat. An gane zancen? Zancen malamai suka rawana ta wannan zance na biyu, zance ne wanda bai da ƙarfi, cewa ta yi sallah kowace, ta yi wanka kowace sallah, zance ne wanda bai tabbata ba, saboda hadisin shazi ya saba ma wancan hadisi na sahihai. Ina fata an gane. Yawa. Alqawlu thalis, zance na uku, ana taghtasil kulli salatayn majmu'atayn, za ta riƙa wanka ga kowace sallah guda biyu ko yadda mun karanta cikin hadisin da ya wuce na Hamna ne ko na Hamna bint Jahsh, yace kowace sallah sai ta mata min wanka, afwan, kowace sallah guda biyu sai ta yi wanka ko. Yawwa, shine sun kafa hujja da wannan hadisi na Hamna. Wa taghtasil al-fajr, kuma sallar asuba sai ta mata wanka ita kadai ko. Sai ce wa huwa qawl Ali wa Ibn Abbas wa Ibrahim Nakhai wa jama'atun, واستدلوا بحديث حمنة بنت جحش. Duk da cewa hadisi Hamna bint Jahsh wani sura wasu malamai sun rawana tashi. Zance na huɗu, ana taghtasil min salati az-zuhr ila salati az-zuhr, wai ta yi wanka daga sallar azhar zuwa sallar azhar. An gane zancen? Ya saba mu an can gaba ɗaya ko mai zaman kanshi wannan shi ma zancen da mai zaman kanshi, wai ta yi wanka daga sallar azhar zuwa sallar azhar. Idan ta wanka sallar azhar wannan shi kenan, ba za ta sake yin wanka ba sai sallar azhar na gobe ta gobe. Shi ma an rawaito aka ce wa marwin an Ibn Umar wa Anas bin Malik, saboda ka san fiqhu sabanin malami, kowace matsala ko sabanin malami, ba aqida bace. Yau inda aqida ce da matsala ce.
Aqida ba a samu saɓani, amma dan fiqh an samu saɓani mai matsala. Dan kace ma matarka ta yi wanka kowace sallah, mai matsala? Ta yi wankan mana, ruwan ba akwai shi ba ko babu shi? Fiqh bai jawo matsala, bai jawo matsala. Saɓani a cikin fiqh bai jawo matsala, abu ne mai sauƙi. Amma idan aqida ne kaf shine matsala, sai ya bambance addinin ku. Aqida ta iya bambance tsakaninka da wani, amma idan fiqh ne kawai shi ke ba matsala. Dan wannan ya ɗauka fatawan wannan ya aiki da shi, ke kuma ka ɗauka wace fatawa ka aiki da ita, ba matsala ba ce. Tunda koya dalilinsa. Sai ce huwa qawlu Sa'id bin Musayyib. Wannan zancen na biyun na hudun zancen wa Sa'id bin Musayyib tabi'ina. Akwai wasu sahabbai, ga Anas bin Malik yana ciki, ya ce ta yi wanka daga azhar zuwa wacce azhar. Za mu take da zance ana mun yi dai zantattuka guda hudun nan ko? Na farkon me? Na farkon wanka guda zati, ba zancen wanka masu yawan. Na biyu, kowace sallah sai ta mata mi wanka. Na uku, salloli guda biyu za ta hada, asuba kawai za ta mata wanka ita kaɗai ko? Na hudun, ta yi wanka azhar zuwa azhar. Wani ka zaɓa? Wace ka zaɓa? Na'am? A'a, na farkon sun ce wanka guda ne. Na farkon jamhurin malamai sun ce cewa wankan da bai taso ba, hadisai ba su inganta ba a wajensu. Yau na'am, na farkon jini al'ada kawai da ya tsaya kwana 6 ta yi wankanta kawai. Na saman nan gaba ɗaya ba ta yi wanka, ba sai ta wankan ba. Shi ya yi dacewa. Da shi ma da ke ce wallazi ya zahar wallahu a'lam, shi ma da ya ce wallahu a'lam, shi ma zancen sun mai yawa, ba ni ba kai kai wannan da kanshi shi wallahu a'lam, shi da kanshi ya sallam ya ce wannan abubuwa yana rikitarwa, kowa da zancen shi. Ya ce huwa annal wajiba huwa wallahu a'lam qawlu jumhur. Ya ce zancen jumhur ya yi inganci in ji malam. Me zancen jumhur? Wanka jinin al'adan shi ne kawai ake ma wanka, amma jinin istihada ba a mai wanka. Shi ne hidacewa malam ma yi haka. Ya ce huwa annal wajiba an taghtasila inda idbari haidatiha. Wajibi ne akan wannan macen ta yi wanka idan mi jinin al'adan ta ya ɗoki, nan ne kawai za ta wanka. Li'anna hadha huwa sabitu fi sahihain, saboda wannan zancen hadisin shine ingantacce wanda ya inganta cikin Sahih Bukhari da Muslim, mun karanta shi ai. Wa ma ada zalik la taqumu bi hujjatun ala al-wujub. In ba wannan zancen ba, ba wani zance wadda an isa a kafa shi hujja akan wajibi ne mace ta yi wanka, babu. Ma'a ma fi ikhtisariha, kenan akwai rauni a cikin wancan ko ba su isa wa'ancan hadisai su zama hujja ne akan cewa mace sai ta wanka idan tana jini cuta. Hadisan don rauni gare su. Bugu da ƙari ya ce ma fi ikhtisariha li kulli salat aw li kulli salatain aw li kulli yawmin min al-mashaqqati al-azima. Tare da cewa akwai mashaqqa, an tsananta mata, an kuntata mata, kowace sallah sai ta yi wanka, kowace sallah guda biyu sai ta yi wanka, kowane kwana misali sai ta wanka. Idan ba ta da ruwan, me za ta yi? Idan akwai sanyi kuma cikin sanyi matsala ce, ko akwai matsalar ruwa, duk da cewa wannan darura ne, amma za a ce maka darura ce wannan ko tuluhul mahzurat, yanda idan kana ta shiga daji ne baka samu ruwa, me za ka taimama ko? To nan ma za a ce maka haka, idan ba ruwa ba matsala, haka za a ce maka. Amma dai hadisan da ba su inganta ba. Kuma na biyu akwai mashakka, an tsananta mata, akwai kunci a ciki. Qala Shawkani, Imam Shawkani ƙarƙashin wannan hadisai ke cewa an ahadith al-ikhtisal li kulli salat, dangane da hadisai wanda suka ce mustahada mai jini cuta sai ta wanka ga kowace sallah, li kulli salatin, sai ce qad saraha jama'atu min al-huffaz bi anna la taqum biha al-hujja. Shawkani ce yawancin malamai ma mahardatan masu ilimi sun bayyana cewa ita mustahada wannan hadisan ba kafa hujja da su, ga suna ana karanta su a wuce, dole a karanta su, a san ma'anarsu mai kyau ne, amma a yi aiki da su, ya ce Shawkani ce sam yawancin malamai sun ce ba a aiki da su. Sai ya ce ala fardi anna ba'da yashuddu ba'dan, mu ɗauka ma Mu ɗauka ma cewa sashen su za su ƙarfafar da sashi, amma dai yake cewa fa hiya la taqwa ala mu'aradati ma fi sahihai, ba su isa ba su ci karo akan hadisai wanda suke cikin mi Sahih Bukhari da Muslim. Malamai suna gabatar da mi hadisai na Sahih Bukhari da Muslim akan kowane hadisi wanda babu su cikin Bukhari da Muslim. Wanda suka zo cikin Bukhari da Muslim ba su yi wannan zancen ba, sun zanta cewa ita mai al'ada wanka guda za ta na al'adanta ne kawai. To dan shi Shaukani ke ce wannan zancen, Allah a'lam. Zance na gaba ko fa'ida ta gaba, alhadis dali ala wujubi wudu'il mustahada. Akwai zance a a cikin wannan hadisin ko babu?
Kowace sallah da arwala.
Wa tawadda cikin Bukhari, wa tawadda li kulli salah, wannan cikin Sahih Bukhari ne, ruwati li Bukhari. To shi yake cewa alhadis dali ala wujubi wudu'il mustahada li waqti kulli salah. Mustahada mai jini cuta wajibi ta yi arwala ga kowace sallah. Wannan shine wanda aka sani, wannan shine wajibi akan ta, ba wankan ba, arwallan ne kowace sallah sai ta yi arwalla. Wa anna tusalli bi zalika alwudu ma sha'at, ta yi arwalla. Idan ta yi arwalla a wannan lokacin ta iya sallar nafilfili, ta yi azhar misali, ta yi nafilfili bayan azhar. Da shi yake cewa wa anna tusalli bi zalika alwudu ma sha'at min furud wa nawafil, sallan farilla ko nafila. Tana yau akwai da suka taƙaita ta mi za mu karanta zancen akan sallah guda. Mun baki dama ki yi sallah kawai guda ɗaya tak, idan nafila ce nafila ce. Misali wai idan mustahada ta yi arwalla gab da sallah azhar misali, kusan sallah azhar, sallah azhar ba ta kai ba sai ta yi sallah. To idan sallah ta yi sallah ko nafila ko, to wannan arwallan nata na nafilan ne. Sallah azhar tana shigowa sai ta maimaita wani arwalla, sai ta wani arwalla. Amma wannan zance na farkon ya nuna cewa ba haka ba ne. Kowace sallah ce za ta yi arwalla, idan ta arwalla kuma ta isa ta ba ta dama ta yi sallah, ta yi sallah azhar misali, kuma da nafilfili wanda za su biyo bayanta ko gabanta misali. Qawlu sani, wani kuma shi inganci. Zance na biyu, annahu yajibu ala an tatawadda li kulli fariida, wajibi ne ta yi arwalla kowace farilla, sawa kanat mu'adat aw maqdiya, sawa wannan farilla ta kasance farilla ne wadda za ta yi a yanzu ko ramko ne za ta yi. Kamar sallah biyu ne gaba, sallah azhar guda biyu suka haɗu, an gane zancen? Gudan yanzu za ta yi ta sallah azhar, gudan kuma ranko ne. Kenan kowace sallah su zance na biyun yajibu alai an tatawadda li kulli farida, sai ta mutu arwalla. Farilla ta farkon sai ta mutu arwalla. Farilla ta biyu idan ranko ne za ta yi, mantuwa ce ta yi misali, za ta ramka ta, to sai ta mutu arwalla. Amma idan mun ɗora su akan zance na farkon ma ya za ta yi? Sai ta bige su bin duka da arwalla guda na farkon, yawwa ta ishe ta. Amma zance na biyun suna nihin cewa kowace sallah, kowace sallah, wata wadda ilu kulli, ku diba ku gani zancen, wata wadda ilu kulli sala, ki yi arwalla ga kowace sallah. Nan farilla ake ne da lokacinta, amma kuma da lokacinta, kowace sallah da lokacinta ke arwalla. Amma zance na biyu yana so ya nuna ma cewa kowace sallah idan ta tashi ta nafila biyu, ta musu arwalla ko waccan nafili wadda za ta yi biyun sai ta sake, idan guda takwas ne sai ta arwalla guda takwas. Shine zance na biyu. An gane zancen ko? Amma zance na farkon ya yi inganci. Allah alam. Nan za mu tsaya a wannan hadisi, sai hadisi na gaba, hukumu sufra wal kudra. Hukuncin sufra wal kudra. Idan ka ce sufra kin shine jinin da ya kama da launin mugunya, jinin da ya kama da launin mugunya. Idan jini ya koma launin shi ya zama kamar mugunya mugunya wannan, shi za a ɗauka shi akan jinin al'ada, za a lissa shi a cikin jinin al'ada ko ba a lissa shi? Wal kudra kuma idan jini ya zo ya koma fari misali, ya sa duhu duhu a cikinsa, duhu duhu ba fari ba, duhu shi ne kudra kin, ja ne amma ya sa duhu, shin za a ɗauka, za a lissa su akan mi jinin al'ada ko ba a ɗauka su?
To a takeice dai kafin mu shiga hadisin, malamai suka ce idan cikin lokacin jini al'ada ne za a lissafa su a cikin jini al'ada, idan kuma ba lokacin ba ne ba, ba a lissafa su a cikin jini al'ada. Wannan shi ne, an gane zancen. To ya ce wa an Ummi Atiyya, an karɓi wannan hadisi daga Ummu Atiyya. Ummu Atiyya za mu karanta tarihinta, ya kawo mana tarihinta shi ma. Yake ce Ummu Atiyya Nusayba bint al-Haris al-Ansariyya, ma'rufa bismiha wa kunniyatiha, an santa Ummu Atiyya. Rawat an annabi iddata ahadith, ta rawaito daga annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai masu yawa. Ummu Atiyya yana da wuya ka karanta babubuka na hadisai baka sa haɗu da Ummu Atiyya nan ba. Zai gaya mu ya ce wa ghazat ma'ahu sab'a ghazawat, ta je yaƙi tare da annabi, yaƙi guda bakwai ta halarce su tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Tukhallifu al-ghuzat fi rihalihim, yawancin tana ma mayaƙa gadi akan kayan nasu, kayakin nasu, wurin nasu, tana tsaya su je su yaƙi, ta tana nan idan aka je yaƙi da su. Kama rawa zalika Muslim. Wa kanat mimman yaghsilu an-nisa fi ahdi an-nabi ba'da mautihinna, ta kasance tana ma mata wankan gawa a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam, Ummu Atiyya. Wa anha ukhiza kaseer min ahkam ghusl mayyit, daga Ummu Atiyya ne yawancin hukunce hukunce na wankan gawa daga Ummu Atiyya aka same su. Ibda'na bimayaminiha, lokacin da Fatima ta rasu, ai Ummu Atiyya ita ta mutu wanka. Annabi me ya ce musu? Ku fara daga mi damanta. Hadis har zuwa da ƙarshe. Dan shi ya ce wa anna ukhiza kaseer min ahkam ghusl mayyit, hukunce hukunce na wankan gawa daga Ummu Atiyya aka same su, ita ta rawaito wannan hukunce hukunce. Ta kasance ɗaya ce wadda take ma gawa wanka, gawakin wanka a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn Abdul Bar, Ibn Abdul Bar yake cewa dangane da wannan Ummu Atiyya, hadith wa aslun fi ghusl al mayyit. Hadis kinta na Ummu Atiyya na Fatima ya annabi, asl shine asali a cikin mi Fatima ce ko wace ce? Ba Fatima ba, Fatima ai bayan annabi ta mutu da wata shidda. Akwai ta wani Zainab ko na'am Ruqayya, Ruqayya ce ko Zainab ce? Ruqayya. A akwai da Ummu Atiyya annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ta rasu iyan shi Ummu Kulsum, Zainab, Zainab, Zainab ce wanda ya ce ibda'na bima yaminihinna, ku fara da gefen damanta da damanta. Zainab ce ina ji idan ban manta ba, Zainab ce. Fatima na ce muku Fatima ba wanda ya turo ni. Fatima bayan annabi ta mutu da wata shidda. Na'am, shine Ibn Abdul Barr shi hadisu aslu fi ghusl mayyit. Hadis kan Ummu Atiyya shine asali a cikin wankan gawa. Wa kana jama'atu min as-sahaba wa ulama tabi'in bil Basra ya'khuzuna anha ghusl mayyit. Ya kasance a zamanin su manyan manyan sahabbai da tabi'in suna zuwa wajen ta dan ta koya musu ake ma gawa wanka. Sahaba da tabi'in suke zuwa wajen ta ta koya musu. Ummu Atiyya kenan. Kenan ilimi ba wani zancen ka san komai, a'a, idan baka sani baka je a koya ma. Wa fawqa kulli zai ilmin alim, ilmin bai da iyaka. To ga Ummu Atiyya tana karantar da sahabbai iya wankan gawa. Rawa anha Muhammad bin Sirin wa ukhtu Hafsa wa akharun. To take cewa qalat, a cikin wannan hadisi ke cewa kunna la na'uddu. Kaga wannan hadisi na Ummu Atiyya, amma hukmuhu marfu', ta kawo wani hukunci ne, amma ta san cewa mi an san cewa ta danganta shi, ta gan shi daga annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ake ce hukumul marfu'. Duk sahabi wanda ya ce mun kasance a zamanin annabi ana yi kaza, ko da bai ce maka annabi ya ce ba ko yayi, to hukuncin shi an jingina zuwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam, hukum marfu' za a ba shi. Take ce kunna la na'uddu al-qudrata was-sufra ba'da at-tuhri shay'an. Wannan shine gaba hadisi. Mun kasance a zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam ba ma lissaha al-qudra, jinin da ya duhu misali, ja wanda ya sa ɗan duhu kaɗan, wasufra da jinin da ya zama kamar mugunya. Idan dai bayan tuhur ne, bayan sun yi wanka al'ada ta ɗoke. Jinin al'ada ana san shi ɗoke wasu da abu biyu. Wa zai haɗe mana su? Jinin al'ada idan ya ɗoke akwai alaman da yake nuna cewa ya ɗoke. Na farkon me? Yawa alƙasatul bayda, farin nan idan ya hito wani me yasa a ce fari? Ruwa fari to Farin ruwa kenan. Na biyun kuma aljufuf, bushewan gaba. Yawwa. To idan macen nan wannan farin ne ya zo mata wannan, to daga baya sai ta gani wannan abubuwan sun zo mata, wani ɗan jini mai duhun nan ya zo mata misali, ko jini mai kama da launin mugunya ya zo mata, to wannan ba a ɗauka shi, ba a lissa shi a cikin jini al'ada. Idan baya al'ada ya zo mata, bayan ta tsarkaka, ta ce ta kunna la na'uddu al-qudrata was-sufrata ba'da tuhri shay'an, ba mu ɗauka su. Kenan kahin haka suna ana lissa su a cikin jini al'ada. Rawa Bukhari wa Abu Dawud lafz lahu. Sai fa'ida wannan hadisin. الحديث دليل على أن القدرة والصفرة بعد الطهر ليست بحيض فلا يلتفت إليها. حديثنا باب دليل akan cewa wannan alamomi guda biyun nan, bakin da ya sa duhu ko ja da ya sa duhu da wadda ya sa kalan mugunya misali, bayan idan mace ta yi tsarki jininta ya ɗoke, idan ya zo mata laysa bi haid, ba a lissashi a cikin jinin al'ada, fala yultafatu ilayhi, ba a ma kallon shi. Wannan yana kasance ma waɗansu mata idan sun yi wanka abun ya ɗoke gaba, gobe sai ta ga wannan abun ya zo mata. To bayan ta wanka kwana 6 ta yi, ta ga wannan ruwan farin na ya hito mata ko bushe wannan ya zo mata, ta yi wanka, sai gobe da safe wani jini ya hito mata ɗan baki baki haka misali, ko mai kama da launin ƙasa misali, mugunya haka. To wannan ba ta katta lissafi shi, wannan babu ya rikitarwa ne sosai. To kata lissafi a cikin jinin al'ada. Wa amma idza kana zalika fi asna'il hayd, amma idan ya kasance cikin lokutan ta ne wadda take al'ada, aw muttasilan bihi qabla at-tuhri fa huwa hayd, ko dai yana tare da al'adan, tare yake a lokacin, to fa huwa hayd, za a lissa shi a jinin al'ada. Amma bayan ta yi wankan shi kenan, ta gani alamar cewa jini ya ɗauki, alamomi sun bayyana, to nan ba a lissa shi. Sai shi haza mazhab al-hanifiyya wal Hanabila, mazhaban na hanifiyya da Hanabila, wa qawl fi mazhab Malikiyya wa wajh dilala, sun kafa hujja da wani wannan hadisi, kunna la na'uddu as-sufra wal qudra ba'da ghusl shay'an. Kuma sun kafa hujja da wasu hadisai, duk da cewa ba za mu karanta su ba. Sai hadisi na gaba, lokaci ya yi, to nan za mu tsaya, sai sati mai zuwa sai mu ci gaba insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.